Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa masu bibiya ta a wannan tasha ta mai albarka, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyon. So wannan bidiyon na yi shi ne ga waɗanda suke da matsala na claiming, wanda har yanzu ba su samu sun yi claiming na airdrop nasu, ko in ce na mining nasu na Omega Network ba. So idan har bidiyon da nake kawo yana burge ku, dan Allah ku yi min liking, sannan kuma ku yi min share. Sannan idan baka yi mana subscribing ba, ka daure ka yi mana subscribing saboda ƙara ba mu ƙwarin gwiwa, kuma saboda samun videos ɗinmu masu mahimmanci irin waɗannan. So insha Allahu rabbi, a wannan bidiyon zan nuna muku duk wata hanya da ake claiming a Omega Network, either ko a MetaMask ko kuma ta cikin Omega ko kuma ta cikin OKX. Dama kusan waɗannan hanyoyin su ake bi ake iya yin claiming. So insha Allahu rabbi, a wannan bidiyon zan nuna muku duka hanyoyin gaba ɗayansu step by step. So na farko zan fara da na cikin application na Omega, wanda kwanaki na yi bidiyo a kansa. So abu na farko da za ka fara yi shine lokacin da ka yi KYC na Omega Network naka, so za ka tuna da wanne wallet address ka yi amfani. Abin da nake nufi, kamar yadda suka ba da detail na abubuwan da mutum zai iya ɗora network na wannan Omega akan irin su MetaMask da kuma irin su wallet na cikin OKX. So idan har ka san cewa lokacin da suka ce za a yi updating na wallet address ka yi updating, maybe da farko ka yi amfani da Omega wallet, gashi nan kamar yadda kuke gani, maybe ta iya yiwuwa ka yi amfani da Omega wannan wallet ɗin. So sai ya zamana cewa da suka ce a yi updating ɗin nan, sai ka je ka kwafo wallet na MetaMask. So idan har haka ka yi, so zai zama na cewa idan har lokacin da suka tura maka gas fee, akwai wannan gas fee da suke turawa na transaction na alamun cewa eh, lalle wannan wallet address ɗin sun yi verify nasa, da shi za ka riƙa amfani da shi wajen transaction na Omega naka. So don haka mu ɗauka mu ƙaddara cewa ka yi amfani da ainihin wannan Omega wallet naka, wanda kamar yadda kuka gani wannan shine Omega chain, wanda idan kuka shiga mutum zai saka password nashi kamar yadda za ku gani. So gashi nan zan saka, sorry. So kamar yadda kuke gani, wannan shine Omega nawa wanda da farko da shi na KYC gaskiya. So a daidai nan idan ka zo daidai nan wajajen, za ka zo ka taɓa daidai nan gurin idan har da shi ne kai kenan. So bayan ya kawo ka nan, za ka zo ka taɓa wajen back off phrase recovery. So idan ka buɗe, zai baka detail na phrase recovery. Kawai kai tsaye sai kai kwafi nashi. Bayan ka yi kwafi nashi, za ka iya zuwa ka importing nashi akan MetaMask ko Trust Wallet ko OKX, duka dai kowanne za ka iya zuwa can ka yi importing. So misali mu ɗauka za mu je cikin OKX mu importing nashi. So bara mu shiga cikin OKX yanzu. Mu ƙaddara cewa wannan ita ce OKX naka kuma daidai kan wallet naka. So abin da za ka yi a nan, bayan ka kwafo wancan phrase recovery, so za ka zo ka taɓa daidai nan wajen. Sorry, ban nuna muku ba. Gashi nan inda aka sa Omega nan, duk editing ne, sassawa ne gaba ɗayansu. So mutum shi ma zai iya yi domin ya saita. So idan ka zo, abin da za ka yi shine za ka shiga wajen da aka sa manage. So bayan ka shiga, za ka ga inda aka sa add wallet. So idan ka taɓa wajen add wallet, so kamar yadda kuke gani, gashi nan zai nuna maka create wallet, import wallet, hardware wallet. So kawai sai ka shiga wajen da aka sa import wallet. To bayan ka shige shi, zai nuno maka restore, keyless da sauransu. So za ka zo ka amfani da seed phrase, gashi nan seed phrase. So kai tsaye za ka taɓa wajajen. Bayan ka taɓa, za ka taɓa got it. So a daidai nan za ka zo kai pasting na wannan 12 words ɗin da ka kwafo na cikin Omega naka. So kai tsaye sai ka taɓa confirm. So kamar yadda kuka gani, ni ma haka ne na zo na ɗora wallet ɗina, tunda za ku ga na Omega ne can, na zo na kawo shi nan. So kai tsaye da na kawo shi, na zo na ɗan yi editing a nan. So sai ya zama na cewa network ɗina na Omega ya hayo. Kuma sannan idan ka duba jikin wajen Omega naka, za ka ga wannan gas fee da suka tura maka. Idan baka gani ba, ba za ka iya amfani da wannan network ɗin ka ce za ka yi claiming na Wannan Omega Network ɗin ba, ba zai yiwu ba. So mu ƙaddara akan cewa ka yi importing na wallet ɗinka, yanzu komai ya hau. Sannan sai abu na gaba shine kana da hanya guda biyu wanda za ka iya amfani wajen kai claiming. Na farko, za ka iya zuwa nan, gashi nan inda aka sa discover. So bayan ka zo inda aka sa discover, zai kawo ka daidai nan wajen inda za ka zo kai pasting na wannan link wanda za ka yi claiming. Bara na kwafo shi, ko kuma in ce bara mu gani. Yawwa, gashi nan ina da shi ma. So a daidai nan za dai ka zo kai pasting. Idan baka da shi, zan ajiye shi a ƙasan description, ko kuma ka je group ɗinmu na Telegram wanda zan ajiye link a ƙasa. So gashi nan kamar yadda kuke gani, Omega Network. So gashi nan kamar yadda kuke gani, yanzu zai kai ni site ɗin da zan yi connecting da wannan OKX nawa. So kamar yadda kuke gani, yanzu gashi nan ya buɗe. Bayan ya kawo ka waje kamar haka, abinda za ka a daidai nan sama, so har ya riga ya connecting na, za ka ga sun nuna maka, sorry. So bayan nan maybe za ta iya yiwuwa zai baka option a daidai nan. So za ka zo ka taɓa inda aka sa connect wallet. So bayan in ka taɓa inda aka sa connect wallet, sai ka zaɓi OKX idan ka importing nasa OKX kenan, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, kamar yadda kuka gani, already is connected. So yana yin connected, a nan sama za ku ga Ethereum. Ku kula sosai, Ethereum za ku gani a nan. So sai ku shiga, sai ku nemo sunan wallet ɗinku a daidai nan gurin, sai ku ɗora. Ni da ke already ma ban buɗe, na goggoge network na Ethereum da sauransu akan na wannan OKX ɗin. So gashi nan za ku ga kawai only Omega Chain ne wannan duka mai da na faɗa muku editing ne. So after that ka yi connecting, so kai tsaye a daidai nan za ka ga abin da za su baka, za ka yi claiming kamar yadda nawa a fayarin nan. So yana fitowa kawai kai tsaye za ka yi claiming. So idan ka yi claiming, automatically zai yi successful. So yanzu misali kenan, idan da ka yi amfani da OKX, ka je ka sa phrase recovery a ciki, ka importing ɗinsa a can kenan. Yanzu mu ɗauka kuma a MetaMask kake da wannan abun. So na MetaMask ma bara mu shiga ku ga yadda ake yi. Yauwa, kamar yadda kuke gani, na MetaMask ma kusan abu ɗaya ne. Gashi nan kamar yadda za ku gani. Bayan ka shigo, za ka zo, abu na farko dai za ka kwafo wancan abubuwan da ake zuwa ɗora network na Omega. Za ka zo ka kwafo su, zan ajiye su shi ma a Telegram group. So daidai nan kamar yadda za ku gani, wannan shine network ɗina wanda gashi nan na Omega ya hau kenan. So idan har baka da shi a daidai nan, ka je kai kwafi na wannan abubuwan da zan ajiye. To a nan za ka zo kai adding nasu kamar yadda za ku gani misali. So idan ka zo nan, sai ka zo ka shiga daidai nan, gashi nan custom network. So bayan ka shigo a daidai nan, za ka zo ka sa sunan network ɗin Omega Network, sannan sai ka sa wannan link ɗin, sai kuma chain ID, sannan sai symbol, sai wannan. So kai tsaye bayan ka shigar da su daidai, kawai za ka taɓa add. Bayan ka taɓa add, so kai tsaye za ka ga ya yi importing, ya hau. So a nan za ka ga account ɗinka, sorry, nan kai za ka ga account ɗinka na Omega, sai kai selecting nasa. Misali a ce ka yi selecting nasa. So a daidai nan kamar yadda kuka ga nan sun sa OMG, so Omega kenan. Za ka ga gas fee ɗinka a daidai nan. Idan fa ba wannan gas fee ɗin, ba zai yi kai wannan swapping ɗin ba. So mu ɗauka cewa muna da shi, sai ka zo ka shiga daidai nan. Bayan ka shiga, zai kawo ka waje kamar haka wanda zai baka alamar site. Bari nuna muku. So zai nuna maka alamar site kamar haka, sai kai pasting na wannan link ɗin. So sai ka tafi searching. So kai tsaye zai kawo ka waje kamar haka. Abinda za ka a daidai nan, sai ka zo ka taɓa wajen wannan ɗige-ɗigen. Bayan ka taɓa, zai nuna maka connect wallet. So bayan ka taɓa connect wallet, so kai tsaye zai nuna maka da wannan wallet kake so kai connecting. Tunda a MetaMask kake, sai ka taɓa. So kana taɓawa zai nuna maka alamun cewa kai connecting, gashi nan kamar yadda kuke gani. Kawai sai ka taɓa connected. So kamar yadda kuke gani, gashi nan account ɗina yayi connecting, wanda gashi nan zai nuna maka wannan abun. So sai ka taɓa approve. Bayan ka taɓa approve, za ka ga network added. Kawai sai ka taɓa switch network. So gashi nan kamar yadda kuke gani ya zama active. So yana zama active ɗin nan, kai tsaye za ka ga adadin abin da za su baka, za ka yi claiming.
Kawai suna nuna maka sai kai claiming, shikenan ka yi wannan claiming ɗin ka gama. Idan kuma kamar yadda na faɗa muku, sai kuma hanya, bara mu gani idan ta Trust Wallet za ta yiwu. So har na shigo Trust Wallet, na zo na yi pasting na wannan claiming ɗin a nan. So bai nuna mun za ka yi connecting da wannan Trust Wallet ba. So kawai da OKX da MetaMask kawai suka ba da dama. So don haka dole sai dai kai kwafi na wallet, wannan phrase recovery na wallet naka na Trust Wallet, ka je ka kai shi OKX ko kuma MetaMask, sai kai adding ɗinsa. Idan ba haka ba, ba za ka iya claiming a Trust Wallet ba. Idan a Trust Wallet ne kenan, so za ka je ka bi wannan hanyar don kai kwafi na abun nan ɗinka. So za ka zo ka shigo daidai nan. Bayan ka shigo, za ka tafi inda aka sa wallet. So bayan ka taɓa inda aka sa wallet, so za ka zaɓi a wannan wallet ne. So za ka zo ka taɓa daidai kamar nan gurin. So bayan ka taɓa, zai baka daidai nan gurin kenan. So a daidai nan zai nuna maka main wallet, sannan kuma sai manual backup. So bara mu ga, ba wajen da za ka kwafo seed recovery naka ba ne ina tunanin. So bara mu ga, na fi son na muku shi daki daki insha Allah. So ya sake dawo da ni. So misali dai a daidai nan mutum zai iya zuwa ya dawo da shi. So nan ina dannawa zai buɗe wajajen. Nan ne wajen da za ka ga wannan phrase recovery, sai kai kwafi nasu ka je kai importing akan duk wallet ɗin da OKX ko kuma MetaMask. So idan har kun ji daɗin wannan bidiyon nawa, ina so don Allah ku yi min liking, kuma sannan a yi share na wannan bidiyon domin mutane su ma su amfana da shi ƙwarai da gaske. Na gode da bibiyata da kuke, Allah ya ba mu sa'a.